Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Damuwata kashi na 50. Faɗin haka da ya na gano dalilin da ya sa wa Gambo na Nuriya. Na nemi sanin alaƙar shi, ya ce min bai da lokacin tuno baya, amma dai tana cikin tunanin shi. Akan haka muka samu matsala. Amma ganin bai da niyyar bayyana min gaskiyar lamarin sai na sauko, na yi watsi da lamarin. Sai dai fuskar matar ta kasa ɓace min. Shi yasa ina ganin Nana Khadijatu na razana, zato na ma ita ce. Sai dai na tuno shekarun da tazara. Sannan wannan matar da kuka ce mamanta ce, kamar su a fusge ne. Da sai in ce ita ce da tsohon cikin nan, domin ko da ban san shekarun ba, ba za su wuce sa'annin juna ba. Ikon Allah, to muna sauraron ka Alhaji Zubair, tunda ita ma Fauza bata san komai ba kamar yadda na yi hasashe. Zan so ba da labarin nan a yanzu, amma na fi son tara dangi domin kafa hujja. Don ko shakka ba na yi wannan yarinya jinin Nuriya ce, ko da bata kasance jinina ba. Ma'ana ita da mamanta su ɗin jinin masarautar buzayen Nijar ne. Ina so a yi min lamunin Rashida da Sa'ad su kasance a wurin, ko da Karimatu ba za ta zo ba. Alhaji, na so mai yarda da kalamanka, amma ita Nuriya a wani gari ka aure ta? Mama ta tambaya muryarta na rawa. Duk yana cikin gundarin labarin da zan bayar, Hajiya. Ni dai ina so ki amsa min gaskiya tsakaninki da Allah. Kin san labarin masarautar buzaye da ke yankin Nijar? Kin san dattijuwa a tana da Nuriya? Sanan me alaƙar ki da su? Amsar shine babu, dan babu wanda na sani a cikin abubuwan da ka lissafa. Kuma ni mama na 'yar Zuru ce, ni kuma 'yar Sokoto ce, sannan uwata Khadijatu 'yar Okene ce. Na zo wurin baban wannan yaron Habibu ne, har Allah ya nufin aure na a garin Kaduna. Zuru, Okene, akwai magana Hajiya, amma mu ajiye komai mu fuskanci abin da ya kawo ni kafin zama na musamman a kan shi. Ba matsala Alhaji, Habibu tashi mu tafi asibitin. Waye ba lafiya? Ƙanwarka ce, Abba ya amsa shi. Au, banda ɗiban albarkar da ta sanya yaran nan suka yi, shine ta langaɓe ba ta da lafiya? Alhaji Zubairu, ku ci abinci ku huta, zuwa bayan sallar magriba sai mu je ka ga jikin nata. Alhaji Kabir, kana da sakaci wallahi. Amma ko me aikin gama ya gama, yanzu ina marasa kunya? Yanzu zaka gansu tare da Sa'ad. Ina ko jiran su, don sai na karya kafafun yawon kulab ɗin da gidan biki. Sa'ad ya riga ka, domin yanzu haka daga gidan gyaran targaɗe za su taho. Dan a station ya musu dukan da ya targaɗa Munaya, Jalila kuwa tsagewar ƙashi. Da kyau, yaro na ya gada ne ba na koya ba. Baka da dama Alhaji Zubair. Dafa kaina yana murmushi, na kalle shi, ya ce matar son. Kawai da fuska ne ina hango cikar kamalar shi, amma yana sana'ar banza. Sai na ja haushinsa ya maye gurbin ƙaunarsa da na so mai. Na tsare gida ina kallon mama. Murmushi ta min tare da miƙewa ta musu sallama, muka rufa mata baya tare da kawu Habibu. Wata me yasa kika ce ni ce na haife ki? Ke ce mana mama. Ba zan amince ba ke ɗin ba ce. Duk da ina jiyowa Uncle Zubair shine abin adona, amma ina zargin ba ta aure suka samar da ni ba. Ba na son shirme uwata. To mama na bar shi a abin adona. Yauwa uwata, ni ma hakan nake haskowa. Amma ta yaya hakan ta faru? Shine kuma yasa nake buɗe labarinmu. Domin a yau na amince ke da mamana kuna da ɓoyayyiyar alaƙa. Sai dai ta inda gizo ke saƙar, ta ina kuka ƙullu kuma ta wani sanadi? Duk za mu ji amsoshin su yayi a bakin Alhaji Zubair, domin kin ji ya maimaita garin Zuru da Okene. To kila yana da maganganu a kansu, wanda ya shafi garuruwa ne kamar yadda kuke da alaƙa da su. Da alama haka Habibu. Yanzu mu je asibitin sai mu ƙarasa gidan Baba Umaru. Ok, da haka muka yi sallama da mama ina jin kamar in bi ta. Tsawon mintoci 10 ina tsaye na tsira wa ƙofar gate ɗin idanu. Masu aiki na ta zuwa suna tambaya ta abin da nake so, sai dai na ɗaga musu hannu na ce su wuce. Antina nake zo in ji mami. Kallon yarinya ne na kamo hannunta na ce meye sunanki? Aisha, amma da Iman ake kirana, saboda na ci sunan maman Abba ne. Murmushi ne cike da gamsuwa na ja hannunta zuwa ciki. Na samu Hajiya Fauza zaune akan dining tana cin abinci da yaranta, wanda na gano ‘yan biyu ne da gambansu mace. Matar Sa'ad, anya haka ake tarbin baki kuwa? Kin tafi muna ta jiran a bamu abinci har muka saka wa kanmu tunda gidan ba kowa. Kulla idanuna ne cikin jin kunya. Sai kuma lokacin da tana da Murjana da Hafsa sun tafi gurin momi. A yi haƙuri mami, hankali na ne ya rabu. Ba komai, ta ki zuba a 'yar mulkin. Tunda ta ce matar Sa'ad ce za ta zuba mata. Ta nuna ƙaramar yarinyarta. Nuriya ko? Eh fa, kin ganta nan. Ba auki na jiki da shekaru sai uban mulki. Ko da yake ubanta ta gado. Shi ba ɗan sarauta ba sai izza. Wallahi har mamaki takamar shi gami da muskilancin shi suke bani. Sai dai yau na ga ya zama matsoraci tunda ya ga mai kama da ruhinsa.
Murmushi ne ina yaba da saurin sabanta. Abinci na zuba ina ba Nuriya a baki, sai jana da hira mamun take yi, ni kam sai eh da a'a kawai nake bata amsa. Oh, ashe fa dukkan waja ce ke da su. To ni ma ina kyautata zaton ke ɗin jinin mu ce. Shiru ne ban amsa ba, ta ci gaba da bani labarin wasu lamura da suka shafi zamantakewar rayuwa, wanda na fahimta tana yin magana ne cike da cusa Iman aƙida ta gari a game da rayuwar yau da kullum. Na gode mami, ba godiya Nana, dan ba zan sake kiran sunanki kai tsaye ba, saboda sunan ummata ne. To ki kira ni mama. Dariya ta yi ‘yan biyu da Iman na taya ta, yayin da Nuriya ta taɓe baki. Kanta na shafa, ta murmusa tare da cewa yaya Sa'ad ya samu mata mai kyau, Allah ya sa baya miki tsawa. Hannunta na kama ta sauko muka fice zuwa sashi na, saboda surutun mami ya dame ni. Sai da muka gabatar da sallah sannan na shiga kicin don sama musu abu mai ruwa-ruwa. Nuriya ta biyo ni, abin mamaki sai ƙoƙarin taya na aikin take. Haka yasa na gano mami jarumar uwa ce kamar mamana. Wani ganin girmanta na ji ya ƙara bijiro min. Bayan sallah magariba muka yi wanka, sannan ta taya ni riƙo wasu kayan, muka isa babban falon gidan, inda muka samu kowa a cikin falon har da Umma. Cikin gaggawa na ajiye kayan, wanda Iman da Hafsa suka taso amsa, suka kwashe zuwa falon dining. Kamar ana ingiza na iso gaban momi, kafin yi magana ta dafa kaina sai ta fashe da kuka. Momi ya haka, ki gode wa Allah da ya nufa kika tashi lafiya. Ki yafe min Khadijatu, ta ambata cikin murya mai kama da tana koyon magana. Idona na ware kan Sa'ad da ke tsaye kamar soja fuskar nan a haɗe. Saraki ya haka, bata gama warkewa ba aka dawo da ita gida. Ni na ce a dawo da ni Khadijatu. Ina son jin yadda lamarin ya faru, dan uwana ya san wani naki. Khadija dan Allah ki yafe min. Domin bisa alamu na yi amai na lashe kayana ne, sannan na ga ishara. Wacce ke ingiza ni ina aibata ki ashe ita ce ‘yar kan uba. Kai wallahi muna ya biki ba sam. Ta kai ƙarshen magana tana gwama numfashi, harshenta na kuma sarƙewa, wanda da kyar nake fitar da abin da take cewa. Ke ce biki bara shida, da kin halkalta da rayuwa tabbas da biki ɗora yaranki akan hanyar banza ba. Na sha sanar da ke cewa ki daina nuna musu gatan da kike nuna musu. Gudun abin da ya faru da su yanzu ya faru. Rayuwarsu ta lalace. Ashe ji na kawai kike yi, kin maida ni ɗan iska. To gashi nan, ke ce mai babban laifi akan dukkanin zunubin da su Munaya suka ɗauka. Kuma ina bayan Alhaji Kabir, sai kin bar masa gidansa, ko da na sati ɗaya ne, domin ba zai yi kafara ba. Mara tunani kawai. To ai ga irin ta nan sun naka saki, kin gari ba sangarta su kenan. Abban Husaini a dai yi haƙuri, kuma a duba a gaban waɗannan yaran fa muke. Ka bari sai kun keɓe ka yi mata faɗa. Sannan ka duba halin da take ciki. Ci gaba da ɓata mata rai zai iya haifar mata da komai. To don Allah idan an ciza a hura, a bar faɗan sai ta samu lafiya. Tsit falon yayi, sai fitar sautin kukan Munaya da Jalila ke tashi, tare da ajiyar numfashin momi wanda ke fita da sauri-sauri. Dau da kunnenta na matsa inda na karanto mata addu'ar tafiya da kuncin zuciya, tana amsa da kyar, saboda yadda ambatan larabcin ke mata wuya. A nan na gano tana da matsala a karatun addini, shi yasa dole a samu matsala a gidanta. Kama ni mu shiga ɗaki can Khadijatu. Ta ambatar min da kyar. Da ya maka mata ne ta miƙe, Sa'ad ya riƙe ta da sauri, ganin nauyinta na shirin kai na ƙasa. Sa'ad kai ta mota ku koma da ita asibiti, dan ni ban ga yadda aka kuka biya mata ta dawo gida ba. A'a Alhaji, a banni na mutu a gaban ‘ya'yana. Ba na son shirme Rashida, na ce a koma da ke asibiti. Alhaji Zubair ba zai yi magana ba sai kin samu lafiya. Baka san me nake ji ba ne Alhaji, tunda na ce a bar ni a gida to a bar ni kawai. Abba bata ɗin da ta Jalal na nan kan hanyar zuwa. Sa'ad ya ambata a daƙile. Allah ya kiyaye gaba. Amin. Muka amsa duka falon. Bayan mun zauna da ita a bakin gado sai ta riƙe hannun mu hawaye yana zubo mata, ta haɗa da juna tana cewa Sa'ad ka riƙe Khadija ta amana. Na amince ita ɗin alkhairi ce a gare mu, domin na samu sauƙi ne har da sanadiyar addu'a da ta riƙa yi min. Dan ina jin komai, samun ƙwarin nuna ne na kasa yi. Na gode Khadija, ke ce kika fi cancanta da rayuwar Sa'ad. Kai ma na fahimce ka, ba ka shaye-shaye. Takewa ne kawai nai, saboda bijire min da kake akan tsarina na son zuciya, akan musguna wanda na tsana. Ina roƙonka da ka nema min gafaran Muhsin, domin na zalunce shi iya zalunta. Ban kula da maraicin shi ba. Ƙyale-ƙyalen duniya sun kai ni sun baro. Na baro shiri tun rani. Hakika na tabbata mai fargar jaji. Sai ta fashe da kuka jikinta ya soma rawa. Kwanta ki huta momi, ni baki min komai ba, in ma kin yi min na yafe miki. Hakika zan so sanin ta inda kika haɗa alaƙa da jini na, domin wannan kalaman kaɗai da kika ambata ya kai hankali na wani wuri, wato kalaman mahaifiyarmu. Dan duk yadda muka ɓata mata, in dai mun ce mun tuba mimi ki yafe mana, sai ta ambata sak abin da kika ambata. Tana da haƙuri Khadijatu, halinta ya Zubairu ya ɗauko. Allah ya ji kanta ya mata rahama. Amin.
Sai ka amsa tare da Sa'ad, wanda tun shigowar mu sai yanzu ya yi magana. Momi ba ta yi barcin da muke so ba, har sai da Dr. Jalal ya iso da magungunan ta ta sha, sannan barci ya ɗauke ta. Suka fice, ni kuma na shiga bayan ɗakin na ɗauro alwala na gabatar da sallar isha. Yana idarwa Hafsa da Murjana suka shigo suka zauna a gefe na. Na kalle su suka sake zuba min ido. Murmushi na ina cewa, me ke faruwa? Babu komai, anti. Shine kuke kallo na kamar da magana? Anti, mamakin halin girman ki ne ya ishe mu. A gaskiya kin yi dace da samun babban rabo, dan da kika mallaki zuciya mara tsatsa. Tabbas zancen ki haka ne, Murjana. Wallahi ni ba zan iya aikata hakan ba. Ki duba laifin da momi ta yi min, ko kwatan wanda ta yi mata fa bai kai ba. Amma ina jin haushinta har yanzu nan da nake miki magana. Dan girman Allah ku yafe mata kuma me ya taimako. Saboda ke ma Allah ya yafe miki. Wanda biki sanya yafiyar Allah take ba, sai shi kaɗai ya barwa kansa sani. To anti, zan duba in gani. Kada ki duba, Hafsa. Kalli Murjana, shin ba kya jin kunya idanunta? Afuwan sista, na yafe ma momi. Allah ya yafe mana. Amin. Khadija ta an kuma gaishe ki. Risina muka ganin Abba ya shigo, muka miƙa masa gaisuwa. Ya amsa tare da zama kusa da ƙafafun momi. Ya dube ni yana faɗin, ni ma na yafe mata. Haka na janye kalaman barinta gidana da na ambata. Don haka zan yi kafara azumi 3 tunda na yi rantsuwa. Allah ya tashi kafaɗinta. Amin dan alfarman manzan Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Abba ya ambata tare da Hafsa. Ba mu baro sashen su momi ba sai misalin 12 na dare. Dan har na soma bacci ya tashe ni. Dutsiyar da mami take masa na ya bar ni na kwana tare da su ya ƙi kulawa. Ya ja hannuna muka fice ina haɗa hanya. Muna fitowa ya ɗaga ni cak, bai dire ni ko ina ba sai akan gadon shi. Shi kuma ya shige bayi. Tashi ne na canza kaya zuwa na bacci, na shige bargo. Shi ma baccin ya kwanta saboda a gajiye yake. Washe gari ko da na tashi baya ɗakin. Sallah na gabatar na nufi kicin, sai na hango shi ya dafe yana kwashe ruwan zafi. Saraki, baka je masallaci ba ne? Na je, ina dawowa ne na ji bari in so mu rage miki aiki. Duk da na san mami ba ta bakunta, amma ya kamata mu karrama su da kalar girki na. Na dafa ruwan zafin ba ko kayan kamshi? Eh, a hakan ma na yi bajinta, don wani ko gas bai iya kunna ba. Ba dai da ni kake yi ba, Saraki. Da likita nake yi, inda ya fi aukin tsira mutane allura. Murmushi ne domin na hango nishaɗi a tare da shi sama da jiya. Sai da momi ta samu kwanaki 5 sannan ta soma dawowa lafiyarta kamar da, domin maganarta ta dawo daidai, sai dai ba ta yin mai tsayi, saboda idan ta tsawaita magana sai ta soma haki. Game da lafiyarta ko alhamdulillah, komai ya dawo normal. A kwanakin nan na hango wata irin kunyata da take ji, wanda haka ne ma ya sa ni jin nauyinta, wanda a da san bana ji. Jalila da Munaya kuwa sun tsangwami kansu, duk da jinya ciwon da Sa'ad ya ji musu suke yi, amma zaman su shiru a ɗaki ya yi yawa. Jalila dai ta wanku, ashe saurayin da ya ikirarin tana da HIV, bakin cikin an kawo su station sanadin nuna su da ta ne yasa ya mata wannan sharrin, dan ya san hakan zai shafi mutuncin gidansu. Ko da sakamakon gwajin da Dr. Jalala ya fito aka gabata da cutar, shine aka ritsa shi. Da ya juya ya faɗi gaskiya, yanzu haka Abba ya ce sai ya yi shari'a da uban shi. Don duniya ta gani kamar yadda ya mata ƙazafin duniya ta gani. Da yammaci ina zaune ina waya da Fanta na tsinkaye muryar mama, Sa'ad na biye da ita. Na tashi da sauri ina murna, ta ɗaga min hannu cikin murmushi, ta ce, yi zaman ki uwata, mijinki ne kai min kayan lefanki, ya kuma ta so ni wai sai na zo na duba mominsa. Yanzu Habibu ya wuce da su gidan Baba Umaru, wataƙila gobe Hajiya Ina ta kawo miki. Murmushi ne ina mamakin halin Sa'ad, domin ni kaina bai nuna min kayan ba, ya dai sanar min da Uncle Zubair ya taho da su. Kallon shi ne ya ɗage min gida yana turo min harshe. Na yi saurin kallon mama sai na ga hankalinta baya kanmu. Na girgiza masa kai, ya zago min harara tare da juya ya fice. Yana cewa, mama, zaman nan ne Uncle Zubair zai yi shi, shine dalilin ɗaukoki. To Sa'adu, ya ƙarasa ficewa, mama ta kamo hannuna. Uwata, mijinki na da hali mai kyau. Ba za ki gane hakan ba ne sai nan gaba. Mama, da addu'ar ki ce ta karɓu. Yadda kike son na kasance mai dace da miji na gari shine ya tabbata. Masha Allah, ko yanzu na kwanta na mutu uwata ba za ta yi maraici ba. Mama, sai kin aure da bebin cikinki da yarda Allah. To Allah ya nufa, dan na kosa na sauke na huta uwata. Da sauran lokaci fa mama. Ai kam da saura. Allah dai ya raba lafiya mamana. Da kuwa ta yo min domin da alama ta manta da ni take magana sai yanzu. Saƙo ne ya shigo wayata, na duba. Sa'ad ne yake sanar min da mu ake jira. Muka fito ina ba mama labarin halin karamcin Uncle Zubair. Abba, Uncle Zubair, Mami, Sa'ad, Mama, Momi, sai ni. Muke nan a cikin falon Abba da ke sama. Gaba ɗayan mu mun natsu muna sauraron Uncle Zubair, inda ya soma da cewa bayan na soma aiki a Lagos, aiki yakan shigo da ni har garin Fatakwal zuwa yankin Okene.
To ranar sai na kai mota ta gareji gyara a garin Okene. Na koma can jikin wata bishiya na tsaya ina jiran a kammala. Daga nesa na riƙa jiyo muhawara inda na fahimci wata dattijuwa ce ke son ɓata wata 'yar budurwa. Domin ce mata take wai ta zo wurina ta ce min tana bara tana karuwanci. Inda ita kuma yarinya ta kafe cewar ba za ta je ba, kuma sai ta maida ta gida, in ya so ba ƙonewa ba ta soye. Haka nan lamarin ya riƙa bani dariya, duk da har lokacin ban jiyo na kalle su ba. Sai da na ji yarinya ta fashe da kuka mai sauti, sannan na jiyo. A nan na hango ashe dattijuwa ce take dukan yarinya. Kankace mai har jama'a sun taru, ba ko kunya tsohuwar na ta soma koro bayanin dalilin dukan yarinyar da take. Wato karuwanci suka fito yi don cin abinci, shine yarinya take mata baƙin ciki tana son su mutu da yunwa. Wani tsohon banza ya kawai yarinya cafka ta ƙwalla ihu, jama'a wurin suka kwashe da dariya. Dan da garin ka zo na zo ne, babu ruwan wani da wani. Wallahi duk yawansu ban ji wanda ya aibata matan nan ba, akan mugun aikin da ta ambata. Sai ma kuɗi da suka so mai suna cewa za su baje hajarsu. Hankali na ya matuƙar tashi domin na tsana a ciwo mace mutunci. Da mutanen suka bar wurin saboda zagin da yarinya take auna musu da buzanci, sai na je na ce ta bani ita za ta taya ni kwana. Ba tambayar a ina nake, waye ni, ta amince bisa kuɗi mai yawa. Na ce su jira ni a waje. Da aka gama gyaran motar na same su a nesa da garejin. Dattijuwar na cin abinci, yarinya kuma tana zaune ta soke kanta a tsakanin cinyoyinta. Daga nesa nake ƙare musu kallo. Buzaye ne, amma ba su kama da 'yan wahala ba, musamman suturar da ke jikin budurwa. Dan sun yi kama da na sarauta, matar kuwa ta yi kama da baiwa. Sai na ji wani lamari da ban kawo shi kusa cikin rayuwata ba ya ɗarsa a raina. Sai da na ga ta gama cin abincin sannan na nuna mata ina kiranta, suka iso, na ce su shiga mota. Na ma kai tsaye tsohuwar nan ta shige, tare da auna yarinya zagi da yaransu. Sannan ta taso cikin takun isa, sai ta zauna a gidan baya kusa da dattijuwa da na kasa bata sunan mahaifiyarta. Ban damu da mai da ni direbar suka yi ba, na ja motar muka bar yankin Oke na zuwa Port Harcourt. A kan hanya nake sake nazarin yarinyar domin miskila ce, har na riƙa mamakin yadda na ga ɗazun tana masifa da ɗura a shari'a. Ban tambaye su sunayensu ba, dattijuwa ce ta sanar min sunanta Altine, ita kuma yarinyar Nuratu. Na maimaita sunan da Nuriya. Dan da muka so mu tafiya nake son mu haɗa ido da Nuriya, amma na kasa samun damar haka. Saboda na fahimci ita ɗin mai kunya ce. Sai kuma na lura tana jin tsoron Atine matuƙa, domin ina kallon yadda take mata magana ƙasa-ƙasa. Ta kasa koda motsin kirki, illa girgiza kai kawai da take. Wani irin tausayin Nuriya ne na je ya kama ni, inda na kasa da yi mata magana da Turanci, ai kam ta amsa min. Na kalle ta ta madubi, na tambaye ta Atine na jin Turanci ne? Ta sanar min da bata jin ko zo in kashe ka. Ai kam sai muka balle da hira, inda ta yi ta sanar da ni yadda ta tsani karuwanci tun bata gama mallaka hankalinta ba. Ni kuma na ta murmushi ina nuna mata idan har za ta bani dama, zan kula da ita, zan kuma katange mata ɓacin rai. Jan haka sai ta yi banza da ni, ni kam na matsa mata da magana. Sai ta amince za ta bani damar da zan kula da ita, a ƙarshe sai ta fashe min da kuka. A nan ne Atine ta yi magana, wai me muke cewa? Na ba ta amsa da muna sasanta kanmu ne. Sai ta kuma washe baki tana rarrashin Nuriya akan ta amince da ni za su ji daɗi. Ita dai bata kula ta ba. A raina ina jin babu daɗi saboda kukanta. Kawai dai ina kau da kai ne don kada Atine ta harbo inda na dosa. Saboda na gano sai an nuna mata bariki sannan za a samu nasarar zama lafiya da ita. Mun shiga garin Fatakwal da daddare, sai na zarce gidan limamin masallacin da na yi sallah azahar zuwa isha, saboda na yaba da dattijan takarsa. Na roƙi alfarma ya ba su masauki zuwa wayewa gari, na sama musu wurin zama. Atine ta so ta kamun matsala, wai akan dole sai na tafi da su inda nake zaune ko ina ne ma, za su iya zama su yi min aikin da na ɗauko su. Sai na yi hanzarin katse ta, don kada ta furta kalmar fasikanci a gaban babban mutum irin liman. Bayan ya shiga da su cikin na tafi na nemo musu abinci mai rai da lafiya, na ba liman Sunusi ya kai musu. Sai muka keɓe da liman, na sanar da shi ƙudurina tare da labarin halin da na same su. Shi ma sai ya mara min baya tare da bani shawarar kada na yi ƙasa a gwiwa, na gaggauta aiwatar da manufata, sannan kada in sake Atine ta sani, sai bayan kammaluwar lamarin. A take na amince domin shawara ce mai kyau. Washe gari na taho na ɗauki Nuriya a zuwan zan fara shaƙatawa da ita ne tare da zube Atine kuɗi mai yawa. Jikinta na rawa ta koma tana sanya lamarin albarka kamar ta ji za a yi wani aikin Allah. Ina lura da kallon tsare da Nuriya ke min tare da ƙudurta wani abu a ranta, duban nuna damuwata ba. A kan hanya ne fakin a gefen titi, saboda a zahirin gaskiya na tsorata da kallon da take min. Na dube ta ta watso min harara, sai lamarin ya burge ni da kalar tsiwa da take fuskarta. Ta so mai min magana cikin Turanci saboda ta fi iya magana mai kyau akan Hausa. Ta sanar min da in dai har na kusance ta da zina sai ta kashe ni. Jan haka ne kuma ban tsaya ɓata lokaci ba, na sanar da ita manufata a kanta. Bisa mamaki na sai ta soma murmushi tana sinne kai cike da jin kunya.
Na yaba da kunyata, daga nan fa muka soma hira arziki, duk daga ni har ita ba gwanayen surutu ba ne. Amma mun sake da juna kamar wanda suka share shekara da haɗuwa. Yawo ne da ita ta kashe kwarkwatar idanunta. A ƙarshe ta nuna son canza kaya tare da yin wanka, na tafi da ita hotel ɗin da nake zaune, ta kwantar da hankalinta ta shirya ta fito tsaf cikin doguwar riga. Sai ta fito kamar Balarabiya, domin tana da hasken fata sosai, dan duta kamar haske na Nuriya ta ninka ni, haka take kamar Nana Khadija. Wallahi kamar an tsaga kara kamanninsu da juna. Na so na maida ta wurin Atana a ranar, ta nuna min na barta ta kwana 2 zuwa 3 yadda ba za ta harbo jirgin mu ba. Na amince bisa dole, saboda na san illa kaɗai cewa mutum biyu, jinsin mace da namiji, gudun kaidin sheɗan. Sannan na yaba da kaifin basirarta, na yadda ta kada dabarar manna Baba Altina hauka, dan na ji Nuriya na kiranta da Baba Atine. Daram ka a kusan zaune na kwana, saboda tsoron aikin da na sani, wanda jimlar shi son zuciya ke haifar da shi. Ikon Allah. Ba don kan ne azarbaɓi ba, da na ce ta dai tabbata Khadija ta ‘'yar Uncle Zubair ce. To amma ta yaya? Shin ya auri Nuriyan ne? Ko me ya faru? Abokan hira, ku biyo ni mu ci gaba da bin Uncle Zubair domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.